Da sauƙi, amma dai lokaci ake jira. Saboda me ya ce? Saboda duk ƴaƴan Abdul Muttalib in suka yi irin wannan rashin lafiyar ba sa tashi. Alamomi sun riga sun bayyana. To da haka alamar mutuwa takan bayyana gare ka kai kanka ko ga wasu makusantanka, su tabbatar kawai jiran lokaci ake, amma wani mun fidda rai. To sannan wani abun tsoro yana iya faruwa, kamar a ce gari ba lafiya lokacin da bababamai suke tashi. Duk mai hankali ya san a wannan lokutan mutane ba su da garantin rayuwarsu. Har yanzu ma a wasu yankunan mu ai hakan ake ciki. Da haka duk wanda zai fita yakan yi sallama, in mun dawo shikenan, in ba mu dawo ba kuma to shikenan, ko mu dawo ko ba mu dawo ba, ta mai waƙar Tabuka ko. Wannan yana daga cikin asbabul maut. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun wajabta muku idan dalilan mutuwa ko alamomin mutuwa suka fara bayyana ga ɗayanku, in taraka khairan, in ya bar dukiya mai yawa. Kalmar khair ana nufin dukiya, shine malam ya ce malan dukiya. Imamu Mujahid ibn Jabar, wanda Imamu Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas ne, ko a cikin sahabbai Ibn Abbas in ana magana tafsiri sallamawa ake yi. To haka shi ma a cikin almajiran Ibn Abbas in aka yi maganar Mujahid a tafsiri sallamawa ake. Mujahid ya ce sauka 30 ne a gaban Ibn Abbas ta Qur'ani ta tafsiri, sauka 30. Yace kowace aya idan na ja, in ya fassara mun sai ne masa tambaya, in akwai sababin nuzul sai ya gaya mun. To shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Sufyan ibn Uyayna da Imam Shafi'i, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafin Muqaddima fit Tafsir, ya ce idza ja'aka tafsirun an Mujahidin fa hasbuka bihi. In aka ce maka ga wata aya Mujahid ya fassara, to a shafa Fatiha a tashi, magana ta kare. To Mujahid ibn Jabr yake cewa dukkan wata kalma da khairu a Qur'ani, kullu ma fil Qur'ani min khairin, ko alkhairu fil Qur'ani kullihi almalu. Duk inda kalmar khairu ta zo a Qur'ani, ya ce dukkanin sa tun daga Fatiha zuwa Nasu, to kuɗi ake nufi. Da haka nan da Allah ya ce in taraka khairan, yana nufin malan. Idan mutum ya zo mutuwa, alamar mutuwa ta bayyana gare shi, kuma ya zama yana da kuɗi. An gane ko? Yace domin kalmar khairu a Qur'ani dukkan ta malu take nufi, sai ta kawo istishhadi: wa innahu lihubbil khairi la shadid, inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi. Khairu din malu kenan. Fakatibuhum in alimtum fihim khairan, ay malan. To kaga kenan wannan wajabcin na wasiya yana da sharadi. Sharadi na farko, alamomin mutuwa su bayyana. Idan mutum yana rayuwar salami lafiya, babu wata barazana, to a wannan lokaci mustahabbi ne yayi wasiya, amma bai zama wajibi ba. Amma da ka fara rashin lafiya, tunanin mutuwa ya fara ɗarsuwa a ranka, to lalle ka shiga taitayinka ka rubuta wasiya. To amma shin ana nufin kowa da kowa? A'a, sai mai kuɗi, domin ita wasiya ba surutun banza bace ba, magana ce ta ya za a yi da kuɗi. In baka bar kuɗi ba, me za ka yi wasiya? Babu. Kuma ko kuɗin ba jigari jigarin kuɗi ba fa, mazajen kuɗi, mazajen kuɗi. Shi yasa za mu karanta maganganun magabata akan wani nau'in, wani adadi ne na kuɗi in mutum yake da su zai yi wasiya. Dan kana da 'yar 10,000 ka za ka yi wasiya? 20,000, 100,000? Kaga wannan ba shi ake magana ba, mazajen kuɗi. To da haka Ubangiji ya ce in taraka khairan, in dai mutum ya bar kuɗi, me muka wajabta masa? Alwasiyatu, yayi wasiya. Mala ya ce marfu'un bi kutiba. Kalmar wasiyatu shine na'ibul fa'il na fi'ili mabniyyun lil majhuli wanda ya gabata, shine kutiba. An gane ko? Ai kutiba alwasiyatu alaikum idza hadara ahadakumul maut. Sai ce wa muta'alliqun bi idza, sannan kuma kalmar kutiba din tana da alaka da idza, ai in kanat zarfiyya, idan idza din ta kasance zarfiya ce. Wa dalun ala jawabiha, to sannan abin da yake nuna jawabin iza din zarfi, in kana shar'iyya, idan ta kasance shar'iyya jawabinta, wa jawabu in, da kuma jawabu in na in taraka khairan. Kaga an samu jawabi sharadi guda biyu, inda kuma iza, wanda iza din malamai su ne mata fasara biyu, wasu ce zarfiya ce, wasu ce shar'iyya ce. To idan mun ɗauka akan cewa shar'iyyar ce, Kaga kenan akwai jawabi. Hakanan in sharɗiya ce, kenan akwai jawabi. To ina jawabin su? Shine malam yake cewa ay falyusi, jawabin kaddara shi za a yi. Idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu, ko in taraka khairan alwasiyatu falyusi. To falyusi din shine jawabin, an shafe shi. Ma'ana idan mutuwa ta riski ɗayan ku, sannan kuma ya zama yana da kuɗi masu yawa, to lallai yayi wasiya. To suwa za a yi wasiyar? Ubangiji ya ce lil walidaini, ga iyaye guda biyu, uwa da uba kenan. Nan tasniya ce ma'at taglib, mun sha faɗar wannan. Duk ɗan adam yana da iyaye guda biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. An gane ko? To amma sau da dama ba a cewa uwa da uba a Qur'ani, ba a cewa walidu wa walidatu, sai dai a ce walidani, ana nufin walidu da walidatu. Ba a cewa abun wa ummun, sai dai a ce abawani. Wannan tasniya ce ma'at taglib. Ma'ana idan za ka yi wasiya, to ka yi wa iyayenka guda biyu, uba da kuma uwa, wal aqrabina, da kuma sauran dangi makusanta, bil ma'ruf, kuma kai musu wasiyar da ka'idojin da shari'a ta ce ayi wasiya da su, wanda duk za mu karanta su insha Allah a nan gaba. To da haka malamai suka ce wannan ayar ta cewa lalle ai wa iyaye da dangi makusanta wasiya kafin maraban gado ne. Kun san da asali a musulunci ba a raban gado. Musulunci ya zo ya tarar da Larabawa suna da wata mummunan al'ada: idan mutum ya mutu, babban ɗansa shi yake wawashe kuɗinsa, ƙananan ‘'ya'ya ba su da ko sisi. Kuɗi na manyan ‘ya'ya ne, ɗan fari shi yake cin gajiyar uba. To sannan hatta matan da uban ya bari duka shi zai wawashe, uwarsa ce kaɗai banda ita, amma duk sauran matan ubansa yanzu sun zama matansa. In ya ga dama, shi ma yadda ubansa ya ci gaba da aure da su, shi ma ya ci gaba da aure da su, ya ɗora daga inda uban ya tsaya. In kuma ya ga dama, sun zama tamkar bayansa, duk mai son aurensu ta hannunsa zai biyo, shi za a ba sadakin ya cinye, shi kuma ya tura ta. To sai da musulunci ya zo ya hana. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku sake gadar mata da ƙarfin tsiya. A'a, mata ba abin a raba gado ba ne, su ma abin a ba su gado ne. Ma'ana ba kayan gado ba ne, magada ne su ma. Sannan Allah ya saban musu yanci, ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Allah ya ce lalle maza ƴaƴa suna da kaso na abin da iyayensu suka mutu suka bari, ko mun kankantarsa ko mun yawansa. Haka nan ƴaƴa mata suna da kaso na abin da iyayensu suka mutu suka bari, ko mun kankantarsa ko mun yawansa. Rabo ne da Allah ya tsaga ya ba kowa, shine ma'anar nasiban mafruḍa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala matakin farko da ya fara bi na sassaita al'umma shine a fara da wasiya, a rushe mummunar al'adar jahiliya ta cewa babban ɗa kawai shi yake wawashe dukiya. A'a, domin idan ka mutu, in kana da iyaye, ko mun kuɗinka ko sisi ba za a ba su ba. In kana da tsohuwa gyatuma, kai kake ɗawainiya da ita, kawai sai ka faɗi ka mutu, to yanzu shikenan ta tashi a tutar babu. To shine sai Allah madaukin sarki ce a'a, a rinƙa wa iyaye wasiya, to sannan a rinƙa wa dangi makusanta. Zaka samu da yawan attajirai waɗanda suka fi yi musu wahala ƴan uwansu ne, ba ƴaƴan cikinsu ba. Wani zaka ga ya ɗauko wani ƙaninsa ko wani ƙanin babansa ko wani ɗan wan babarsa daga ƙauye, shine komin ruwa komin sanyi yake zuwa yake buɗe masa rumfar kasuwa. Amma shi wannan kuma fa bai da gadon ka. Duk wahalar da yayi wajen taimakon ka wajen a tara dukiyar, da ka faɗi ka mutu bai da ko sisi. Da shine Allah ya ce irin waɗannan a rinka kula da su, su ma a rinka musu wasiya. Ka ce idan na mutu, wani na ɗin nan da muka yi ta faɗi tashi da shi wajen neman kuɗi, a bashi kaza. Idan na mutu, mahaifiyata a bata kaza. Idan na mutu, mahaifina a bashi kaza. An gane ko? Wannan shine matakin farko. To da ka bisa ga ra'ayin malaman da suka tafi akan cewa wannan ayar kafin a saukar da ayoyin rabon gado ne, suka ce to yanzu ayar an shafe ta, bata aiki, domin yanzu an riga an saukar da rabon gado. A cikin suratul Nisa Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayin, har izuwa ƙarshe. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Da haka ayar yanzu an shafe ta, babu hukuncinta, sai dai karanta ta. Kuma ya tabbata cikin Sunan na Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Allah ya riga ya raba raban gado, duk mai haƙƙi ya fitar masa da haƙƙinsa. Daga yanzu duk wani magaji ba za a yi masa wasiya ba. To kaga yanzu a UC akwai rabon iyaye, iyaye yanzu sun zama cikin me? Magada, da haka babu wasiya. To sannan sauran dangi makusanta su ma kowanne an fitar masa da nasa. In dai yana cikin magada din, to an riga an bashi kasansa, da haka yanzu babu maganar a yi masa wasiya. Wannan shine ra'ayi na farko, kuma shine ra'ayin da jumhurin malamai suke akai, cewa wannan ayar an shafe hukuncin ta yanzu. An gane ko? To sannan shafe hukuncin suka ce ba wai ana nufin kwata-kwata ba wasiya ba, amma dai masu cin gado yanzu babu me? Babu wasiya ta wajibi. In kuma an yi musu wasiyar, to sai in sauran ƴan uwansu magada sun yadda, illa ayyujizahu alwarasatu. Yanzu kamar zaka mutu, sai wani daga cikin ƴaƴanka wanda ya fi maka biyayya sai ka ce a bashi kaza. To wannan wasiyar taka yanzu dai kai ka faɗa, amma ba za a zartar da ita ba sai an tara duk sauran magada an ce to kun ga wane yana cikin magada, shi ma zai ci gado, amma duk da haka babanku ya ce a bashi kaza, kun yadda? In sun ce sun yadda, sai a bashi. Amma in suka ce ba mu yadda ba, ai shi ma yana da kasansa, ya tsaya a iya kasansa, to shikenan. To haka nan da mutum zai mutu sai ya ce mahaifiyata in na mutu a bata kaza, ko mahaifina in na mutu a bashi kaza, to shi ma wannan malamai suka ce a'a, illa an yujizahu alwaratha, sai in sauran magada sun yadda, domin su waɗannan din suna cikin ashabul furud, ma'abuta kaso, ko suna cikin al'asaba, masu cinye ragowar dukiyar da ta yi saura a gado. Da haka duk suna cikin alwarasa, magada. Da haka kenan idan mun ce an soke hukuncin ayar, abin da ake nufi an tashe shi daga wajabci ya koma me? Mustahabbanci, kuma da sharaɗin illa an yujizahul warasa, sai in sauran magada sun yarda. Amma akwai malaman da suke ganin ayar har yanzu tana aiki, ba ta cin karo da ayoyin da suke magana akan rabon gado. Su waɗancan suna magana ne akan tsantsar magada, su ita kuma wannan ayar tana magana ne akan wanda ba za su ci gado ba. Suka ce domin akwai uban da ba zai ci gadon ɗansa ba, akwai uwar da ba za ta ci gadon ɗanta ba, akwai dangin da ba za su ci gadon ɗan uwansu ba. To su waɗannan da su ake a nan, amma su waɗancan ta UC su kuma waɗanda za su ci gado ne. To wane uba ne ba zai ci gado ba? Suka ce kamar wanda aka samu bambancin addini tsakaninsa da ɗansa. Shi uban musulmi ne, ɗan kuma shi uban kirista ne, amma shi kuma ɗan musulmi ne. To kaga a ka'ida in ɗan ya mutu a haka, uban ba zai ci gadon ko sisi ba, saboda la yatawarasu ahlu millataini shatta, kamar yadda annabi ya faɗa. Idan mutane suka bambanta addini musulunci da wani, to babu gado tsakaninsu. To a irin wannan yanayi mutum yana iya yi wa mahaifinsa wasiya, in na mutu a ba babana kaza, a ba babata kaza, saboda ya san in ya mutu musulunci ba zai ba su ba saboda bambancin addini. To nan malamai suka ce ta fuskar wasici ana iya ba su. Haka nan suka ce da zai yi a samu iyaye bayi, ɗansu kuma ɗa, wa nan ma kaga bawa baya cin gado. Da haka suka ce ɗan yana da damar yayi wa iyayen wasiya, in na mutu a ba iyayena kaza, ba ta hanyar gado ba, ta hanyar wasici, sai su ci dukiyar. Al-Imam Ibn al-Munzir a cikin al-Ijma ya ce wannan maganar ijma'i ne na malamai, in an samu iyaye akan haka to suna iya cin gado, suna iya cin wasiyar da ɗansu ya musu, ba wai ta sunan gado ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf, malai ce ai bil adali, bi alla yu'ti ba'dan wa yamna'u ba'dan akhara. Cewa bil ma'rufi, kuma wasiyar in zai yi ta yi ta da ma'rufi, shine malai ce da adalci, ta yadda kada ya ba wani ya hana wani. An gane ko? Kada ya ba uba ya hana uwa, kada ya ba uwa ya hana uba. An gane ko? In dai zai wa iyaye wasiya to kowa a bashi. To haka nan malamai sukan ce bil ma'rufi ta hanyar ya ba wa mabukaci, ba ya hana mabukaci ya ba mawadaci ba. Zai iya yiwa a ƴan uwanka akwai mai kuɗi, amma kuma dan da ka tashi wasiya kuma sai ka sake cewa a bashi. Akwai kuma talaka, shi kuma sai ka hana shi. Wannan ma baka yi bil ma'rufi ba.
Sannan kuma kada wasiyar ta wuce ɗaya bisa ukun dukiya, kamar yadda za mu ji insha Allah. Duk abin da mutum ya mallaka, idan ya zo mutuwa, a cikin ɗaya bisa uku aka halatta ya wasiya. Idan ya wasiyar da ta wuce ɗaya bisa uku, to wannan wasiyar rusasshiya ce, ba a aiki da ita. To wannan duk su ne Allah ya dunkule ya ce bil ma'arufi, kuma a yi wasiyar da al ma'arufu shar'i, abin da shari'a ta faɗa. Kada a saba wa shari'a. Kada ya zama an ba wani an hana wani. Kada ya zama an fifita mawadaci an hana talaka. Kada ya zama an ba mawadaci an hana mabukaci. Kada ya zama an yi ta sama da sulusun dukiya. To idan ya zama ta cika wannan ka'ida, to shine bil ma'rufi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce haqqan 'alal muttaqina, lalle yin hakan tilas ne ga masu tsoron Allah. To shine malai ya ce wala yufaddilu al-ghaniya aw al-faqira, kada ya fifita mawadaci akan talaka ko talaka akan mawadaci. To kalmar haqqan 'alal muttaqin, malamai suka ce ya dada nuna dai lalle wasiya wajibi ce, domin a farko an fara da kutiba, a tsakiya kuma an kare da me? Haqqan 'alal muttaqin, wanda mun faɗa da kalmar haqqan da kalmar kutiba duk tana nuna wajabci. Amma sai dai kamar yadda muka faɗa, wajabci ga waɗanda ba su da gado, ko wajabci ga waɗanda a da ba sa cin gado, daga baya suka fara cin gado, to kafin su fara cin gadon wajibi ne a yi musu, amma bayan haka a'a. Malai ce kalmar haqqan masdarun mu'akkadun limadmunil jumlati qablahu, masdari ne mai karfafawa da abin da jumlar ta kunsa kafin sa. Abin nufi haqqan ko isa'an haqqan alal muttaqina, wasici tilas ga masu tsoron Allah. Malai ce wa hadha mansukhun, wannan bayani dukkaninsa an shafe shi bi ayatil mirasi, da ayar da ta magana akan rabon gado kamar yadda muka faɗa, wa bi hadisi, da kuma hadisin la wasiyata liwarithin, babu wasici ga wanda zai ci gado, rawahu Tirmizi, wanda Imamu Tirmizi ya rawaito. Al-imam Ibn Kasir ya ce ishtamalat hadhihi al-aya, wannan aya da muka karanta ta ƙunshi al-karima mai girma ala amrin alal amri bil wasiyati lil walidain wal aqrabin, cewa ta yi umarni da ai wasiya ga iyaye guda biyu da kuma dangi makusanta. Sai ce wa qad kana zalika wajiban, wannan al'amarin da wajibi ne ala asahhil qawlaini, bisa ga mafi ingancin zantuka guda biyu na malamai, qabla nuzuli ayatil mirath, kafin saukar ayatul mawarith, ayar da ta magana akan rabon gado. Falamma nazalat ayatul fara'idi, yayin da ayar rabon gado ta sauka, yusi kenan da ire-irenta, nusikhat ko nasakhat hadhihi, sai ta shafe hukuncin wannan. Wasaratil mawarithul muqaddara faridatan min Allah, da ka raban gado wanda aka karkasa sai zama shine farilla daga Allah, ya akhudha ahluha, wanda masu gado za su karɓa hatman tilas, min ghairi wasiyatin, ba tare da wasiya ba. Sai ce wala tahamalu ko tahmilu minnatal musi, kuma ayar ba ta ɗaukar wani baiwa da aka yi, baiwa da mai wasiya yake yi. A'a, ita ayar rabon gado shi mamaci bai da hannu a cikinta, ba shi ya raba ba, ballantana ya ce yayi wa wani alfarma ya hana wani. Amma ita ko ayar wasiya, kaga ita mai gado mamaci shi yayi kasansa, da haka in ya ga dama ya baka da yawa, in ya ga dama ya hana ka. To da haka ita ayar rabon gado ba ta ɗaukar wannan fuska, domin ita kaso ne na Allah, nasiban mafaruza. Ibn Kasir ya ce wali hadha jaa fil hadith alladhi fi sunani wa ghairihi, saboda haka ne ya zo a cikin hadisi wanda yake cikin sunan na Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dauda da Ibn Majah wa ghairiha, da ma wasu waɗannan littattafai, ana Amr ibn Kharija, daga Amr dan Kharija ta kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutub, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduba, wa huwa yaqulu, yana faɗa a cikin hudubarsa, inna Allah qad a'ata kulli dhi haqqin haqqa, hakika Allah ya bawa duk wani mai kaso a dukiya kasansa, fala wasiyata liwarith, dan haka babu gado ga wanda zai ci, babu wasiya ga wanda zai ci gado. Ibn Kasir ya ce wa rawal Imam Ahmad an Muhammad ibn Sirina, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Muhammad dan Sirin, tabi'i ne, ya ce qala Ibn Sirin ya ce jalasa Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya zauna wata rana, fa qara'a suratul Baqara, ya ɗauko karatun suratul Baqara tun daga farko tiryan tiryan, hatta ata ala hadhihi al-aya, har sai da Ibn Abbas ya zo kan wannan aya, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya.
Sai ce faqala, sai Ibn Abbas ya ce nasakhat hadhihi al-aya wa kaza rawahu, ko nusikhat hadhihi al-aya, wannan ayar an shafe ta. Sai ya ce wa kaza rawahu Sa'id ibn Mansur wal Hakim fi mustadrakihi. To haka nan Sa'id dan Mansur da Imam al-Hakim duk sun fitar da wannan asar na Ibn Abbas cikin littattafansu. Wa qala, kuma Imam al-Hakim ya ce sahihun ala shartihima, hadisin ingantacce ne bisa ga sharadin Imam al-Bukhari da sharadin Imam Muslim. Da sannan al-Imam Ibn Abi Hatim har ila yau ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, fi qawlihi al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabina, dangane da faɗin Allah ayi wasiya ga iyaye biyu da kuma makusanta. Nan ma Ibn Abbas ya ce nasakhatha hadhihi al-ayatu, wannan aya wacce za mu faɗa a gaba ta shafe ta, ita ce faɗin Allah lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun har izuwa ƙarshe. Thumma qala Ibn Abi Hatim, sannan Ibn Abi Hatim ya sake cewa wa ruya an Ibn Umar, wannan magana ba Ibn Abbas ne kaɗai ya faɗe ta cikin sahabbai ba, Abdullahi dan Umar ma ya faɗa, wa Abi Musa, Abi Musa al-Ash'ari ma ya faɗa, wa Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib cikin tabi'ai shi ma ya faɗa, wal Hasan, Hasan al-Basri ma ya faɗa, wa Mujahid wa Ata, Mujahid ibn Jabr shi ma ya faɗa, wa Ata ibn Abi Rabah shi ma ya faɗa, wa Sa'id ibn Jubair shi ma ya faɗa. Yace wa Rabi ibn Anas da Rabi'u dan Anas, wa Qatada wa Suddi wa Muqatil ibn Hayyan wa Tawus wa Ibrahim an-Nakhai wa Shuraih wa Dhahhak wa Zuhri, suka ce anna hadhihi al-aya mansukha nasakhatha ayatul mirath. Wannan aya da muke karantawa an shafe ta. Wacce ce ta shafe ta? Ayoyin da suka yi magana akan rabon gado, UC da ire-irensu. An gane ko? Duk wata aya da ta yi magana akan rabon gado to ta warware abin da wannan aya ta kunsa na bayanin wajabcin yin wasici musamman ga magada. To sannan Ibn Kasir ya ci gaba da cewa baqiyal aqaribul ladina la mirasa lahum, yanzu maganar wasiya tana nan amma ga makusantan da su ba sa cin gado. To wannan su yustahabbu lahu, an so ga shi mamaci mai dukiya ayyusiya lahum, yayi musu wasici, amma minas sulusi, daga 1 bisa ukun dukiyarsa, isti'nasan bi ayatil wasiyati, dan yin aiki da ayar wasiyar ga wanda bata hana ba, wa shumuliha, da kuma gamewarta. Sai ce wali ma sabata fi sahihaini, kuma saboda hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ma haqqu mri'in muslimin, babu abin da ya dace ga mutum musulmi, lahu shay'un, wanda yake da wani abu, yusi fihi, da zai yi wasici cikin sa, yabitu lailataini, har ya bari yayi kwana biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face ya rubuta wasiyarsa ya aje a daidai kansa. Qala Ibn Abbas, Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce tunda na ji wannan hadisi daga Annabi, ma marrat alayya lailatun, babu wani dare da ya shuɗe mun, munzu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalik, tun lokacin da na ji Annabi ya faɗi wannan magana, illa wa indi wasiyati, face wasiyata tana nan rubuce a wajena. To abin da wannan hadisi yake nunawa, wasiya ta ci gaba da faruwa amma ba ga magada ba. Duk wanda zai ci gado an daina masa wasiya, da wancan hadisi da kuma ayar da ta yi magana akan rabon gado. Amma wanda ba zai ci gado ba, za ka ci gaba da yi masa wasiya. Sannan kalmar wasiya tana da faɗin ma'ana, ba sai kaɗai ta dukiya ba, duk da a nan magana ake akan me? Dukiya. Amma hatta wasu abubuwa da za su gudana bayan rayuwarka wanda ka san za su iya rikitarwa, za su iya kawo rigima, to ana so ka rubuta yadda za a warware su bayan baka nan. Idan na mutu ga yadda za a gudanar da kaza da kaza. Idan na mutu, tun daga kan kai kanka ma suturarka. In mutum zai mutu ko alamomin mutuwa suka fara bayyana gare shi, yana da kyau ya tanadi likkafaninsa da kansa, ya faɗi wani limami zai masa sallah, domin yana daga cikin abubuwan da ake fara rigima a kansu idan mutum ya mutu. A zo a yi ta neman wa zai sai maka likkafani bayan kana da kuɗinka. Kaga ka wulaƙanta kanka. Yadda ka sai wa kanka rigar sawa tun da kake da rai, to ka fi buƙatar rigar sawa in ka mutu. Rigar sawa ka in ka mutu ko ita ce likkafaninka. Yasa magabata na ƙwarai suna tanadar wa kansu likkafani tun kansu mutu. Nana Aisha take cewa Sayyidina Abubakar yana da wasu kaya da yake zuwa sallar Juma'a da su.
Da haka ya gaya mana, ya kira ‘'ya'yansa su Aisha, ya ce in na mutu wannan rigunan su za ku yi min likafani da su. Aisha ta ce sai muka ga rigar ta ɗan yi shara-shara, ta ɗan tsufa. Muka ce baba, wannan abin ya tsufa, da shi za a yi maka likafani? Sai ya dariya ya ce yara kenan, mamaci ina ruwansa da sabo? Ai me rai shi yake buƙatar sabo, amma mamaci ina ruwansa da sabo? Kaga dai farin likafani za a sa maka, amma kuma ko da kabarinka taɓo ne a ciki za a danna shi. In kana da rai ne kake neman ina ne inda ba ƙura ka zauna, in ƙura ta taɓa jikinka ka kaɗe, a bayan ka mutu ƙasar ma kanka za a kifo ta. To shi yasa kuma za ku ga mutanen da idan mutum ya je aikin hajin farko, hiraminsa da ya aikin haji da shi yake dawowa gida ya ajiye, ya yi wasiya in na mutu da su za a yi min likafani. Da ana yi a ƙasar Hausa, amma yanzu an daina. Amma har yanzu irin mutanen Pakistan an ce suna tsaye akan wannan al'adar. In dai mutum ya je aikin haji, aikin hajinsa na farko, to hiramin da ya aikin haji da shi na farko zai naɗo ya taho da shi gida ya ajiye. Wani ma har da ruwan Zamzam duk ya ajiye, ce in na mutu da wannan za a wanke ni, in na mutu da wannan za a yi min likafani. Wannan duk yana cikin wasiya. Amma dai da yake wasiyar kuɗi muke yi, muke magana akai yanzu, magana kuɗi yake, kuma galibi kuɗin sun fi haɗa faɗa, shi yasa wasiyar su ɗin tafi me, tafi muhimmanci. To sannan mutum zai yi wasiya dangane da wasu abubuwa miyagu da ya san ana yi a garinsu na al'ada, musamman a wajen mutuwa. In ka san a al'adar garinku in mutum ya mutu ana kukan mutuwa, to kai wasiya in na mutu kar a yi min kuka. Idan ka mutun suka yi maka kukan, to kai ba ruwanka, ka kuɓuta tunda ka yi musu wasiya. Amma ka san ana yin kuka mutuwa a garinku, a gidanku ma, a al'adar gidanku ana yi, kuma kawai sai kai shiru, wallahi in ka mutu suka yi maka kuka, duk kukan da suka yi sai an maka azaba da shi. Manzo Allah ya ce innal mayyita la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alayhi. Mamaci in ya mutu, duk kukan da iyalansa suka yi masa wanda ya saba wa shari'a sai an masa azaba. Malamai suka ce in dai ya san za a yi ne bai hana ba, amma idan ya san za a yi ko ana yi sai wasiya ya ce ni in na mutu kar a yi min, to a nan wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba za ta ɗauki alhakin wata ba. To haka nan idan ka san a al'adar garinku ko gidanku ana yin irin zaman makokin nan na mara kan gado, ai ta zama ana cinye abincin mamata a magada, ai ta zama ana gulmace gulmace, ana yi da mutane, a tarewa mata hanya, a hana su fita ta buƙata, to nan ma sai kai wasiya in na mutu ka ai min zaman makoki. To idan ka mutu suka yi maka, duk zunubin da suka ɗauka ba ruwanka. Amma idan ka mutu suka yi maka kuma ka san za a yi, domin ka ga an yi wa kila wanka, an yi wa babanku, duk kai baka yi wasiyar kai ai maka ba, kaga ka san za a yi a gidanku. To idan ka mutu baka yi wasiya ba suka yi maka, duk laifin da suka ɗauka kai ma kana da kamasho a ciki. Ina fata an gane. To da haka wannan duk yana daga cikin faffaɗan ma'anar wasiya, amma dai wasiyar da yanzu ake magana a kai wasiya ce ta dukiya, an gane ko? To amma hadisin da Abdullahi dan Umar ya kawo, maganar tana da faɗi. Manzo Allah ya ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu maktubatun indahu. Wannan ba sai kadai ba dukiya, komai ma ya shiga. Da haka lalle mu rinka rubuta wasiya. Da yawan mutane sukan yi nauyin rubuta wasiya saboda waɗansu sukan ɗauka wai in suka rubuta wasiya kamar kwanakin mutuwarsu ya kusa. To shi kuma ɗan adam yadda yake son rayuwa baya son duk wani abin da mutuwa ya matso kusa da shi. To ka sani rubuta wasiya baya kawo mutuwa kusa. Mutum zai iya rubuta wasiyarsa kaga shekara 40 da rubuta wasiyar, kuma sai sanda daga baya ya zo ya mutu. Da yawan masu rubuta wasiyar ai suna rubuta date. To ka je ka duba, wani sai kaga ya rubuta date ɗin wasiyarsa da mutuwar da wasiyar tazarar shekaru ne masu yawa. Yanzu kamar Sa'adu ɗan Abi Waqqas, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa yin rashin lafiya sai ya ɗauka mutuwa zai yi. Annabi ya zo duba shi, shine sai ya ce ya ma'aikin Allah, ina da kuɗi da yawa, ni attajiri ne, amma kuma ƴata ɗaya, idan na mutu na batta da wannan kuɗin sun mata yawa a rayuwa. Ka bani dama ya ma'aikin Allah in kasa kuɗi na gida biyu ko gida uku, in rabar da biyu in ban mata ɗaya. Sai manzo Allah ya ce a'a, yayi yawa. Sai ce to ma'aikin Allah, in raba biyu in ban mata rabi, in rabar da rabi. Annabi ya ce a'a, sun yi yawa. Sai ce to zan raba uku, in ɗauka so ɗaya in bayar in ban mata biyu. Sai manzo Allah ya ce yayi, as-sulusu was-sulusu kathir. Yo ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku ma ai da yawa.
To sai manzo Allah ya bashi ka'ida, ya ce innaka an tazara warasataka aghniya'a khairul laka min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bari kai ka sani mai wadata, ka bar ƴaƴanka da zuri'arka cikin wadata, yafi ka rabar da kuɗin ka mutu ka bar su almajirai su koma suna bara bayan mutuwar ubansu. Da haka yara suna da haƙƙi, iyali suna da haƙƙi, a bar musu wani kaso na abin da za su gada inda akwai. An gane ko? To amma kuma kai ma a lokaci guda kana da haƙƙi, kai ma kai wasiya na abin da zaka je kuma ka tarar. An gane ko? To shi yasa musulunci ya baka damar kai wasiya cikin 1/3, kar ka wuce haka, amma sauran ka bar wa magada kuma su raba su ma su ci arzikin ubansu, su ma su samu abin da za su ɗan ɗebe kewa su murmure kafin su zama cikakkun mutane bayan mutuwarka. Dan wani zaka ga ya mutu ya bar ƴaƴansa ƙanana, wani zaka ga lokacin da yake da rai saboda shi ne uba, ciyarwa da tufatarwa a kansa yake, duk ƴaƴan ba su mai da hankali sun zama mutane ba, saboda kowannen su in ya tashi da safe zai zo ya ci tuwo a gida, da rana ma a bashi, da daddare ma a bashi, in sallah ta yi a yi masa kayan sallah. To sai ya zama bai mai da hankali ya nemi na kansa ba. To amma wani da ubansa ya mutu shekara ɗaya biyu, ya ga an daina bashi tuwon gandu, sallah ta yi babu kaya, to sai kaga shi ma ya dage wajen ya nemi nasa. To kafin ya shiga wannan gararan ta rayuwa, to aƙalla an ɗan bar masa abin da shi ma zai ɗan murmure da shi. Da haka dai mu sani ya ƴan uwa, wasiya tana da muhimmanci kuma ta shafi abubuwa da yawa, ba sai iya dukiya ba. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wal muradu bil ma'ruf, da aka ce bil ma'ruf, ayyusi li aqrabaihi wasiyatan la tajhafu bi warasatihi, yawa makusantansa wasiya, amma wasiyar da kuma ba za ta cutar da magada ba, min gairi israfin, ba tare da barnatar da dukiya ba, wala taqtirin, kuma ba tare da rowa ba. Yace kama sabata fi sahihaini, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, sai ya kawo hadisin Sa'adu ibn Abi Waqqas wanda muka faɗa. To shi Sa'adu bayan Annabi ya gaya masa wannan, ya ɗauka mutuwa zai a lokacin, amma daga baya sai da ya wajen shekara 20 da wani abu, malamai suka ce ita wannan ƴar wacce a lokacin ɗaya ce, sai da ya mata ƙanne da yawa, rayuwarsa ta yi tsawo. To da haka kaga wannan yake nuna yin wasici baya kusanto da ajalin mutuwa, kamar yadda kuma rashin wasicin baya nuna kuma za ka yi tsawon rai. Sai ka ƙi yin wasiyar yau kuma gobe ka mutu. Ita dai shari'ar musulunci ta riga ta gama maka komai. Mutuwan nan an san za a yi ta, to ka shirya mata tun lokacin ta bai ba. In ka ƙi ka shirya kuma lokacin ta ya wabce ka ta ɗauke ka, ruwanka. Kar ka ɗauka cewa sai ka yi dogon ajali za ka mutu. A'a, sai ka yi dogon jinya za ka mutu, ba sharaɗi ba ne. Da yawan wanda ya mutu a jiya, wanda ya mutu a yau, amma a jiya yana da alƙawarin yau zai yi kaza, yau zai yi kaza, gobe zai yi kaza. Ba kowa ba ne dan zai mutu sai yayi jinya, ba kowa ba ne dan zai mutu sai alamomin sun bayyana gare shi. Wani kwaf ɗaya take zuwan masa kamar ɗauke wuta, kwaf ta ɗauke ka. Da haka dai Allah subhanahu wataala ya riga ya gama, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana bayani. Shi yasa Imam Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rubu'i, ina ma dai a ce mutane in za su yi wasiya su rinka barin 1/3 su koma 1/4. Yace domin Annabi ya ce da Sa'adu ath-thuluth wa thuluthu kathir, ai 1/3 ma yana da yawa, ma'ana shi ma da za a rage a koma 1/4 to da yafi. Da haka idan zaka mutu, lallai abin da zaka yi wasici kada ya wuce 1/3 dukiyarka. Bari mu yi misalin gwari-gwari yadda kila mutane za su fahimta. Mu ɗauka cewa ka mutu ko kana da ₦10 a cikin asusunka na banki. Wannan fa misali ne, ba ina nufin mai ₦10 ya wasiya ba. Mu ɗauka ₦10. To me ake nufi da 1/3? Shine ₦3. ₦3. Duk wasiyar da mutum zai yi cikin dukiyarsa kar ta wuce 1/3 dukiyar. Kamar a ₦10 kar ya wuce ₦3. Wannan shine damar da aka baka. To amma ba ana nufin iya ₦10 ba, ana nufin duk yawan kuɗin. Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, wani almajirinsa ya kwanta rashin lafiya, sai yake tambayarsa zan yi wasiya, ya ce ba ruwanka, wasiya ba da kai ake ba, da masu kuɗi ake. Yace me abin da kake da shi har da zaka yi wasiya? Ya hana shi. Kaga kenan wannan ya nuna wasiya sai kuɗi masu yawa, ba kowa ba ne yake yin wasiya. Malamai sun kaddara wannan kuɗin kowa da ijtihadin da yayi, wasu ce sai sun kai dinare 600, wasu ce sai sun kai dinare 500, wasu ce sai sun kai kaza, sai sun kai kaza. Wanda dinaran nan a yanzu kuɗinsa suna da yawa, duk da ban san current rate ɗinsa ba, ma'ana abin da yake gudana a kai, amma dai kuɗin suna da yawa ƙwarai da gaske. Da haka idan mutum ya san yana da kuɗi da yawa, to wannan shi ake maganar ya wasiya ta kuɗi. To sannan malamai suka ce idan muka lura a ayar wasiya, sai Allah ya ce in taraka khairan, mun ce khairan kuɗi ake nufi, wanda kalmar khairu tana da kishiya, kishiyarta shine me? Sharru. Ko? To kaga khairu abu mai kyau, sharru mara kyau. To sai suka ce wannan ya nuna kuɗi abu ne mai kyau, duk ɗan adam zai so kuɗi, ko ba haka ba? Duk ƴan adam sun yi ijma'i akan son kuɗi, kuma sun yi ijma'i akan ƙin me? Talauci. Ba wani wanda zaka ce gashi yana son talauci, ko akwai? To shi yasa Allah ya kira kuɗi da khairu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Al malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. To sai malamai suka ce kuma abin da za mu lura da shi a cikin kalmar khairu ya nuna kuɗi iri biyu ne, akwai khairu akwai sharru. Kuɗi da ake kiransu da suna khairu suka ce su ne kuɗin da aka nema na halal, to su ne ake maganar ai wasici a cikinsu. Amma kuɗin da ba na halal ba su sharru ne, to su wannan ba maganar wasiya ake ba a kansu, maganar kamayarwa da masu su kayansu ne don ka zauna lafiya. Da haka idan mutum ya zo mutuwa sai yana da kuɗi amma na haram, to a nan ba maganar yayi wasiyar in na mutu a bawa na kaza a bawa, a'a, abin da zai yi shine yayi ƙoƙari ya mayarwa da masu kuɗi mai kuɗin su. Da haka su kuɗin da ake wasici da su su ne kuɗi na alkhairu, kuɗi na halal, kuɗin da aka nema ta hanyar da ba su saba wa shari'a ba, halak malak. Amma kishiyar haka to ba a yi. Su haƙƙin da ya rataya akan mai su shine ya mayar zuwa ga waɗanda suke su ne ma'abuta wannan kuɗi na asali. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce haqqan alal muttaqin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wasiya bayan ya ji ta. Kalmar baddalahu mala ya ce ai al-isa wasiya, a nan ba a ce faman baddalaha ba, sai aka ce baddalahu, tare da maganar ana yin ta ne akan alwasiyatu, wanda kalmar alwasiyatu mu'annasul lafzi ne, lafazin sa na mace ne, amma kuma ba a ce ba faman baddalaha, sai aka ce faman baddalahu. Sai malamai suka ce saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, ita kalmar alwasiyatu din duk da tana da na macen lafazi, amma ai ba macen gaske bace. An gane ko? A larabci akwai abin da ake kira da haqiqatut ta'anis da kuma majaziyat ta'anis. Ma'ana haqiqiyut ta'anis ko majaziyut ta'anis, namijin gaske ko namijin ƙarya, ko macen gaske ko macen ƙarya. Idan an ce macen ƙarya, abin da yake da sunan mata amma ba macen ba ne, ko ba haka ba? Yanzu idan muka ce akuya a Hausar mu ta Kano, mace ce ko namiji? Amma mace mai daura dan kwali, to kaga macen ƙarya kenan. Mota a Hausar mu ta Kano, mace ce ko namiji? Amma ba macen gaske ba, macen ƙarya a lafazi. To irin wannan majaziyut ta'anis ake ce da shi a larabci, shine kamar alwasiyatu din, kamar yadda zaka ce as-sayyaratu, ash-shatu, ash-shajaratu, kaga duk ka sa musu ta'un ta'un wacce take nuna mace, amma ba matan gaske ba ne. To irin wannan a larabci wani lokaci ana iya ba su lamirin namiji. Shi yasa a nan a madadin a ce faman baddalaha, inda macen gaske ce haka za a ce, da ba da ke ba macen gaske bace sai aka ce faman baddalahu, sai aka bata lamirin namiji. Shi yasa ko mu a Hausa zaka ga a Hausar Kano akwai abubuwan da mace ne, amma an ka tafi Hausar Zazzau sai kaga sun zama me? Namiji. Kuma ba Kano bai isa yawa ba Zazzagi gori ba, duk Hausa ce, saboda ai majaziyut ta'anis ne, amma banda haqiqiyut ta'anis. Yanzu kaga a Kano zaka ce mota ta, amma a Zaria sai su ce mota na, ko ba haka ba? To kawai inda suke kwafsawa matata sai kuma su ce mata na, to nan kan an kwafsa. To wannan kauli ɗaya kenan daga cikin aqwal na me yasa aka ce faman baddalahu ba a ce faman baddalaha ba. Suka ce dalili na biyu, saboda an samu alfaslu An samu tazara ta magana daga wasiyatu din zuwa faman baddalahu, ai wasu kalmomi sun shiga tsakani. To a ka'idar Larabci in an samu irin haka ana iya canja lamiri, domin kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu, kaga alwasiyatu ga ta ko? To amma ai ba daga nan ne kawai sai aka ce faman baddalahu ba, sai da aka ce lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqina, sannan faman baddalahu. An samu tazara, an samu fasila. To suka ce a irin wannan ka'idar in an samu, abin da ake ishara zuwa gare shi al-mazkuru, ai faman baddala al-mazkura. Anan ba lafazin ake kallo ba, a'a, maganar dungurungum. Da haka a nan faman baddala ai al-mazkura, ba alwasiyata ba, a'a, wanda ya canja duk abin da aka faɗa a baya. To kaga abin da aka faɗa a baya ya shafi alwasiya, ya shafi kutiba, ya shafi lilwalidaini wal aqrabina, ya shafi bil ma'rufi, ya shafi haqqan alal muttaqin. To dukkan sa faman baddalahu, duk wanda ya musanya wannan zance da Allah ya faɗa na yadda za a gudanar da wasiya da wanda za a yi wasiyar da wajabcin, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to lallai zunubin hakan yana ga wanda ya musanya. Malai ce ai man shahada awwas awwasa. To a nan allazi baddalahu, wanda ya canja wasiya waye? Malamai sun yi magana guda biyu. Wasu suka ce magadan da aka mutu aka barwa wasiyar sai suka canja ta, alhalin ta cika dukkan ka'idoji da sharuɗa, bata saba ba, sai suka canja, to sun yi zunubi, sun saba wa Allah. Shi kan wanda ya yi wasiya ladansa ya tabbata. Yanzu kai ne wasiyarka bata wuce 1/3 ba, kuma kai ta ga wanda ya dace a yi wa, amma bayan mutuwarka kawai sai magadanka suka danne, suka canja, suka tada ƙayar baya, suka ce basu yadda ba, ba za a yi ba. To kai wanda ka ce a bawa ɗin nan, ladan da Allah zai baka na ka ce a bashin, Allah zai baka, Allah ba zai tauye maka komai ba. Amma su kuma zunubin su na sun canja wasiya yana kansu. Ko kai ne kana yin wani aikin alheri sai ka ce in na mutu cikin 1/3 dukiyata a ƙara samun masallacin da nake ginawa, sai ka mutu sai suka ce ba za mu ƙarasa ba. To yanzu a wajen Allah kana da ladan ka gina masallaci cikakke, su kuma danna wasiyar da suka yi, suka tada ƙayar baya, suka ce ba za su yi ba, zanuban a kansu. To da haka kaga kenan allazi baddalahu a nan da ake nufi ana nufin alwarasa ko almusa lahu, magada ko wanda aka yi wasiya cewa in na mutu ai mun kaza, ai mun kaza, ya canja, to zunubin nasa ne, shi ake nufi faman baddalahu a wannan fassarar. To amma akwai wata fassarar ta malamai suka ce faman baddalahu a nan ana nufin shi mai wasiya, kai din da Allah ya baka ka'idojin wasiya, bil ma'arufi, kayi ta da ma'arufi, kar ta wuce sulusi, kar ka bawa talaka, kar ka bawa mawadaci ka hana talaka, kar kai kaza, kar kai kaza, duk aka gaya ma. Amma da ka tashi rubuta wasiyar sai ka sauka daga kan wannan ka'idojin. To yanzu kai ne faman baddalahu, kai ka canja wasiya. Abin nufi kai ka canja ka'idojin da Allah ya ce ai wasiya akai. To a nan fa inna ma ismuhu alal ladzina yubaddiluna, zurbin naka ne. Ko da su magada da suka zo ba su canja ba, sai suka zartar yadda ka zartar, to ko shakka babu ba su ne masu zunubin ba, kai ne. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu alal ladhina yubaddiluna. To kaga kenan a nan mun samu tafsiri guda biyu, kuma kowannen su yana da ƙarfi, kowannen su ayat ta ɗauke shi. Kenan da wanda ya saba wa ka'idar wasiya da ransa ya rubuta ba daidai ba, da kuma wanda sai da bayan an masa wasiyar an mutu an bashi, kuma wasiyar bata saba ba ya zo ya canja ko ya danne ko ya ki, dukkaninsu sun shiga ƙarƙashin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu alal ladhina yubaddilunahu. Da haka Ubangiji ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wasiyar bayan ya jita kuma ya santa, fa inna ma ismuhu alal ladhina yubaddiluna, to hakika ya sani zunubi na wannan wasiyar yana kan wanda ya musanya. Ai al-isa'u ai al-badalu, abin nufi zunubin wasiyar da aka canja din yana kan wanda ya musanya, ko dai wanda ya wasiyar ko kuma wanda aka yi wasiyar kuma bata saba ba sannan shi kuma ya canja. Ubangiji madaukakin sarki ce inna Allaha samiyun alim. Malai ce alal ladhina yubaddilunahu fihi iqamatu adh-dhahir maqam al-mudmari. Anan an tsayar da lamiri na zahiri a madadin suna na zahiri a madadin lamiri.
A madadin Allah ya ce fa inna ma ismuhu alaihi ko fa inna ma ismuhu alaihim, kaga ya kawo lamiri kenan, amma sai ya kawo lamiri, sai ya kawo ismun zahir, sai ya ce fa inna ma ismuhu alal ladzina yubaddilunahu. Allazina yubaddilunahu a nan duk a madadin ismun ne zahir, da haka an kawo shi a madadin lamiri. Me hikimar haka? Malamai suka ce shine jaddadawa. An gane ko? Domin ka faɗi abu ƙarara ya fi ka sakaya ƙarfi a zuciyar mai sauraro. Lallai laifin yana kansu su waɗanda suka canja, ya fi ka ce lallai laifin yana kansa shiwa, abin ba zai yi tasiri ba ko an fahimta, sama da ka ce lallai laifin yana kan wanda ya canja, a maimaita kalmar canjawar da kuma wanda ya canja ɗin. Da sannan wasu malamai suka ce hikimar kawo haka domin dai ayat ta tafi daidai, ba a samu karyewa ba, karyewa na zubin yadda ayoyin suke gudana, domin akwai abin da ake kira da tawafuq ru'usil ayi, ayoyi kaga suna tafiya bisa ga tsari guda. To ko da a ce wani yanayi ya zo, idan aka sauka daga kan wannan tsarin, kuma ya halatta a saukan, to sai kaga ayoyin sun saba wa juna. To dan irin wannan mura'atul fawasil shi yasa ake kawo irin waɗannan. To sannan sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, li qaulil musi, ga maganar mai wasiya, alimun, kuma masani ne, bi halil Musa, da halin bi qaulil Musa, da maganar wanda aka yi wasiya, sannan kuma bi halil musi, da halin wanda ya yi wasiya. Da haka fa mujazin alaihi, Allah zai kowa sakamako. Cewa sami'un mai ji ne, alimun masani ne, malamai suka ce manufar ba shine kawai bayanin cewa Allah yana ji ko yana gani ba, a'a, tsoratarwa ce. Kamar kai ne ka ce duk abin da kai ina jin ka, ba kawai yana nuna kana ji ba ne, yana nuna kana kuma me bibiya, kana sa ido. Da haka wannan kamar tsoratarwa ne, tahdidi ne da wa'idi. Ku sani Allah yana ji, da haka duk abin da kuka faɗa ya ji kuma zai yi hukunci. Allah yana gani, duk abin da kuka aikata kuma ya gani kuma zai yi hukunci. Sai Allah ya ce me?
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce faman khafa, duk wanda ya ji tsoro, min musin, daga wani mai wasiya. Kalmar khafa a nan wasu malamai sun ce ma'anarta shine alima, wanda ya sani, domin kalmar khawfu suka takan zo a Qur'ani da ma'anar al-ilmu, sani. Illa ay yakhafa alla yuqima hududallah, fa in khiftum alla yuqima hududallah fala juna alaihima. Illa ay yakhafa ay illa ay ya'lama. Idan ka san miji ya saki matarsa kuma ya zo kome biko kenan, kai a matsayinka na waliyi sai ka tabbatar da wasu alamomi cewa in ma an koma ba za a zauna lafiya ba, domin waliyai suna iya gane haka. Aure ne an yi rigima, an yi rigima, ta ci ta ƙi ta cinye, har mijin ya yi saki, har ya ta gama idda, sai ya zo zai sake yin kome, za a sake sabon ɗaurin aure. To su iyaye sun tabbatar, alamomi sun nuna musu mutanen nan ko sun koma ba za su zauna lafiya ba. Kawai dai yanzu saboda sun kwana biyu ne ba sa tare, sai suka yi shauƙin juna, amma ƙila yau ana ɗaura musu aure rigima za ta dawo, domin ba wanda ya canja halinsa, shi mijin bai canja ba, ita matar bata canja ba. To shine Allah ya ce idan ku waliye kuka fahimci haka, kuka san aukuwar haka ta hanyar alamomi, to kar ku bari a sake ɗaura wannan auren, je kaka dawo za a yi. Shine Allah ya ce illa ayya khafa, sai dai in waliye sun ji tsoro. To kalmar jin tsoro a nan shine illa ayya alama, in sun sani. Ta yaya za su sani? Bil qara'in, ta hanyar alamomi, domin ɗan adam yakan san me zai faru ta hanyar alamomi, ba wai ta hanyar zunzurutun ilimi ba. A'a, wasu alamomi suna iya bayyana gare ka, ƙarƙashin wannan alamomin sai ka hango to kaza ne zai faru. An gane ko? Wannan kuma ba magana sanin gaiba ake ba, hasashe ne. Dan kada wani ya zo ya ce an ce akwai wanda suka san gaibu, ba wanda ya san gaibu, amma dan adam yana da hasashe. Hasashe daban, kuma sanin gaibu me daban. Abu ne ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sai ka ce in an yi kaza ma kaza ne zai faru. Shin wannan sanin gaibu ne?
Hasashe ne, yau da gobe ce. Kamar misalin a ce ɗaya ce a tara da biyu, me? Uku ce. Duk mutumin da ya san ɗaya ya san biyu kuma ya san an tara su, ai zai san uku za su zama. Wai kamar Shehu Jaha ne, wata rana a labaran Shehu Jaha, Shehu Jaha ya hau bishiya yana sarar bishiyar, sai ya tsaya akan reshen da yake sara. Sai wani dattijo ya zo wucewa sai ya ce, "Shehu, za fa ka faɗo." Shehu ko kula shi bai ci gaba da sarar bishiya. Dattijo na yana wucewa ko Shehu ya faɗo rintum a ƙasa. Kawai sai ya biyo dattijo ya riƙe shi ya ce, "Ka san gaibu wallahi, sai ka gaya min ranar da zan mutu." Ya ce, "Wani gaibu na sani? Kana kan bishiya kana sarar reshen da kake kai, ai daman faɗuwa za ka yi." Wannan shine hasashe kenan. Akwai bambanci tsakanin hasashe da sanin gaibu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce faman khafa min musin janafan, wanda ya san wata kitimurmuna da zalunci da wani mai rubuta wasiya ya kulla a cikin wasiyarsa. Da haka khawfu bi ma'ana al-ilmu shine Abu Mihjan, ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa, yake cewa wala tadfinunni fil falati fa innani akhafu idza mitu alla azuqaha. Akhafu bi ma'ana a'lamu. Mutum ne abokinka ne la Allah, sai ya zo zai rubuta wasiya, ƙila shi ya shawarce ka, ƙila sai ya gaya maka ma da kansa, ƙila a'a sai ka fahimci zamantakewar da yake da iyalansa, to kai ka tabbatar baya son wani a ciki yafi son wani. An gane ko? To ai ka san tabbas zai wahala yayi musu adalci. Kila mutum ne yana da ƙanne, yana jituwa da wani, baya jituwa da wani, kuma shari'a ta ce musu wasiya tunda ba za su shiga dansa ba, kaga zai wahala ya bawa wanda baya jituwa da shi. Zai iya yiwa ya hana shi, zai iya yiwa wanda ya fi wadata ya fi bashi, wanda bai da wadata ya hana shi. To irin wannan zai iya faruwa. Ubangiji ya ce to duk wanda ya ji tsoron wani mai wasiya zai iya yin zalunci a cikin wasiyarsa. Kalmar janafan bi ma'ana mailan, karkata. Larabawa suka ce tajanab an hijril yamamati ya fata wa ma qasada min ahli hali siwa'ika. Tajanab bi ma'ana mil, janafan bi ma'ana mailan anil haqqi khata'an. Duk wanda ya san wane zai iya yin kuskure a wasiyarsa, ko da kuskure ko da gangan, au isman, ko kuma ya sani ma ba bisa kuskuren ba, bisa ga san zuciyarsa, bi an ta'ammada zalika, ta yadda yayi hakan da ganganci, bi ziyadati, ya ƙara wa wani, au taksisin, ko ya keɓance gani masalan mawadaci a misali, fa aslaha bainahuma, sai ka sa baki dan kai sasanci tsakanin su, ai bainal musi wal musa lahu, tsakanin mai wasiyar da wanda za a yi wasiyar, bil amri bil adli, kai sasanta su ta hanyar umarni da adalci, to fala isma alaihi, wannan babu laifi a gare ka. Waɗansu malaman suka ce wannan koda mai wasiyar yana da rai ko kuma bayan ya mutu, ka san zai yi sai ka tare shi tun farko bai yi ba, sai ka hana shi, to ka ba kai laifi ba. A nan ba za a ce ka sa an canja wasiya ba, a canja wasiyar dan a dawo da ita kan turba ne, da haka wannan ba laifi ba ne, baya shiga ƙarƙashin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu allazina yubaddiluna. Zai iya yiwa bayan yayi wasiyar ya ce in na mutu ai kaza ai kaza, kuma kaza da kazan nan akwai zalunci akwai kuskure, to a nan ma duk da ya faɗa ya ce a yi masa, za ku iya canjawa ku gyara. Wannan canjawar da za ku yi da gyarawar da za ku yi shi ma baya shiga ƙarƙashin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu. Shi wannan yana shiga ƙarƙashin faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alaihi. A can fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddilunahu, a nan kuma fala isma alaihi. Domin ita shari'ar musulunci kullum abin da take so shine gyara, ba barna ba. Duk abin da aka gina bisa ga barna, ko mun dadewar da aka yi a kansa, musulunci bai yadda a ci gaba a haka ba. Abin da yake so a zo a yi me? A gyara. Kuma gyara bai gyara ba yi barna, gyara alkhairi ne. To amma cewa dan an daɗe ana yi kar a gyara, ai mutane sun saba, to wannan ba daidai ba ne, wannan ba hujja ba ne ba. Irin abin da yake ɗaukar wasu da yawa suke ganin dan me za a rinka kira cewa mutane su daina bid'a su daina shirka, ai sun saba. Ko mun sabawar da suka yi, dadewar da aka yi ana shirka bai kai ba dadewar da aka yi ana tauhidi. Da haka in kana ganin dan mutane sun daɗe sun saba da shirka a ƙyale su, to ai tauhidin ya riga shirkar, kuma an fi dadewa akan tauhidin, kuma tauhidin shine asalin fidira. Amma da yawa zaka ga waɗansu mutane, dan me Ahlus sunna za su matsa da magana akan bid'a?
Dan me Ahlus sunna za su matsa da magana akan shirka? Shirkan nan duk ko ina ita ake yi, duk an riga an saba da ita. Sau da dama zaka ga waɗansu dattawa sukan yi wa masu wa'azi irin wannan nasihar: ba za ku iya canja mutane ba, ku yi haƙuri, a da ba mu ce za mu canja su ba. Allah ne in ya ga dama zai canja, amma shi ya ce a yi wa'azi, kuma ya ce da annabi baka isa ka canja mutane ba, amma kuma tare da haka ya ce wa'azi. Haka kowanne yana bigiransa. A cikin mutanen akwai wanda Allah ya nufa za su canja, shi ne ɗin zai canja su kuma ta sanadiyar wa'azin, shi yasa ya ce a je a yi wa'azin. Akwai kuma wanda ya san ba za su canjin ba, amma kuma duk da haka ya ce a yi wa'azin dan ya daɗa tsayan musu da hujja. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-azim. Qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun min al-wa'idhin. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Amma tare da haka ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa dhakkir in nafa'ati dhikra innama anta munzir innama anta mudhakkir. Da haka Allah subhanahu wataala shi ya ce ai wa'azi, kuma ya san akwai wanda ba za su canji ba. Da haka mai wa'azi yayi nasa, canjawa kuma ta Allah ce. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa inna ma ismuhu ala fala isma alaihi, ai fi zalika, babu laifi ga wanda ya haka na musanya wasiyar da a cikin ta akwai kuskure. Inna Allaha, lallai shi Allah, gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai. Ai lil mu'minina fi ma akhta'u fihi, yana gafarta wa mu'minai cikin abin da suka yi in bisa ga kuskure ne, biniyatil islahi, in sun yi ne da niyyar kawo gyara. To a nan ma kalmar za ta iya ɗaukar ɗayan biyun. Wanda ya kuskure wajen wasiyarsa, ba nufinsa cutar wani daga cikin ƴan uwansa ba, shi a tsammaninsa hakan daidai ne, to ko da a ce ya bayyana daga baya kuskure ne kuma ya mutu ya tafi akan haka, to Allah zai yafe masa, ba zai kama shi da laifin ba. Amma wanda ya san kuskuren ne da gangan ya rubuta akan haka, wannan shine ya aikata laifi. To haka nan wanda ya canja wasiya, shi tsammaninsa wannan wasiyar ba daidai ba ce, alhalin kuma daidai ce, sai ya canja ta, to kaga a nan shi ma yayi laifi. To amma tunda ba da gangan yayi ba, shi ma Allah zai yafe masa. Ko kuma ya canja ta a rashin sani, ka zo ka tarar wani yayi wasiya, kuma wasiyar nan tasa yayi ta bisa ga ilimi, bisa ga daidai. To amma kai kawai a tunaninka sai kake ganin bari a ƙara wa wani, wani kam a cire shi, ai mawadaci ne wani kam, kai a tunaninka. Amma kai hakan bisa ga kuskure, ba dan zalunci dan son zuciya ba, ba dan goyon bayan wani daga cikin waɗanda aka yi wasiya ba da cutar wani, to wannan ma laifi ne, amma Allah yana iya gafartawa. Shine inna Allaha gafurun rahimun, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ana nufin ga wanda ya bisa ga kuskure, in dai ba manufarsa shine sabawa shari'a ba, in dai ba manufarsa shine zalunci ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.